Sumaila ya riga ya yi musu fincin kau, ya fi kuma ƙarfin ubangidansu. Shi Kabiru Gaya, ai mutanen Kano ta Kudu su suka yi masa hisabi, hisabi irin na siyasa, suka kada shi. Kabiru Gayan nan babu abin da ike yi wa 'yan Kano ta Kudu, da kansa ma yake cewa shi baya yanka rago sai ranar sallah. Wannan ma ya ishi duk mai magana ishara.
Amma Hajiya Halima, wannan ba a ce ta tabbata cewa raɓe-raɓen da kike yi, wala Allah yanzu tunda gwamnatin APC ta ƙare kina neman ki koma jam'iyyar NNPP din, shi sa kika fara kama kafa da shi Kawu Sumaila?
Ai kowa ya san ni Kawu Sumaila ubangidana ne, kuma kowa ya san ina jam'iyyar APC ma ina yawan yin maganganu akan Kawu Sumaila, kuma ni ina son tafiya da jarumi irin su Kawu Sumaila ake so a tura a majalisa. Kai Kawu ba fa wakiltar Kano ta Kudu yake ba, Kawu Sumaila gaba ɗayan jihar Kano yake wakilta, domin jarumi ne Kawu Sumaila.
To haka ne, me yasa ba za ki koma jam'iyyar ta saboda Allah dan ki samu ƙarfin gwiwa ci gaba da tama masa akan waɗannan abubuwa da yake ce yana yi?
Ai ba sai na koma jam'iyyarsa ba, asali ma Kawu Sumaila ai ka san dan APC ne. Daga APC nan ya fita saboda ba a yi masa adalci, kuma Allah i nuna Allahnsa. Kawu Sumaila izo ici zaɓensa a ƙarƙashin wata jam'iyya, domin halin mutum shine jarinsa.
Akwai yiwuwar zai dawo jam'iyyar tasa ta APC kenan nan gaba?
Dama in so samu ne, ni a matsayina na 'yar APC na fi so irin su Kawu su dawo APC, domin asara ce rabuwanmu da su Kawu Sumaila a jam'iyyar APC.
Akwai alamun dawowar tasa kenan, tun daga shi waya an ce an fara samun saɓani a wannan tafiya tasa da aka fara ita jam'iyyar NNPP din.
Ba wani saɓani, 'yan bani na iya ne suke so su shigo su ɓata lamari.